Shin ko kun san a cikin wannan bidiyon tamu za mu duba akan wasan da ƙungiyar Real Madrid ta sha kashi a hannun ƙungiyar Osasuna, duba da cewa an fahimci dalilin abin da ya saka aka doke ƙungiyar Real Madrid din sakamakon cire wani ɗan wasa guda ɗaya? Shin wannan wani ɗan wasa ne? Ku biyo mu a cikin labarin namu. Sannan shin ko kun san muna ɗauke da rahoton da yake danganta ɗan wasa Trent Arnold da koma ƙungiyar Manchester United? Sannan ko kun san tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona ya yi kalamai masu muhimmanci akan ɗaukar ɗan wasa Harry Kane, Erling Haaland ko ɗan wasa Victor Osimhen ga ƙungiyar ta Barcelona? Shin ya wannan rahoton yake? Ku biyo mu a cikin labarin namu. Sannan ko kun san muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar muhimmanci akan ƙungiyar Manchester United? A taƙaice za mu doshi ɓangaren ƙungiyar Barcelona, kana daga bisani mu doshi ɓangaren ƙungiyar Manchester United, Arsenal, Chelsea, kana daga ƙarshe mu doshi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, inda anan za ku ji cewar tsohon gwarzon ɗan wasan gaban ƙungiyar Barcelona Henry ya shawarci tsohon club ɗinsa da su tirsasa neman ƙwararren ɗan wasan gaba mai zura ƙwallo a bazara mai zuwa. A cewar Henry, babban matsalar Barcelona a wannan kakar wasan ita ce harin gaba, domin club ɗin duk da suna da 'yan wasan gaba na gefe kamar ɗan wasa Raphinha, Lamine Yamal, hakan baya amfani yanda ya kamata. Barcelona na buƙatar cikakken lamba 9 na gaskiya, cewar tsohon ɗan wasan. Ya ci gaba da cewa babban ɗan wasan gaba na matakin duniya, ina magana ne akan ƙwararrun masu zura ƙwallo kamar ɗan wasa Victor Osimhen, Erling Haaland ko ɗan wasa Harry Kane. 'Yan wasan da aka riga aka tabbatar da ƙwararru ne su, ba masu yiwuwar zama taurari a nan gaba ba, in ji Henry. Henry ya ci gaba da cewa idan kana da ɗan baiwa kamar ɗan wasa Lamine Yamal wanda yake iya bayar da irin waɗannan passes ɗin da yake bayarwa, dole ne a zura ƙwallo, abu ne mai sauƙi. A wannan matakin dama guda ɗaya ma ta isa. Na ga wasanni inda aka ɓata damar zura ƙwallo da yawa a Barcelona, hakan bai kamata ya faru ba. Wannan shine bambanci tsakanin yin gogayya kawai da kuma zama zakara. An kuma danganta Barcelona da ɗaukar ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar Atletico de Madrid, wanda rahotanni ke cewa zai iya kai darajar kusan euro miliyan 200. A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya tabbatar da cewa ɗan wasa Pedri zai samu ɗan lokacin buga wasa a gobe a kara da za su yi da ƙungiyar Levante bayan ya murmure daga raunin tsokacin ya wato hamstring. Kocin ya ce wataƙila zai buga 'yan mintuna kaɗan. Abu mai kyau shine ya riga ya koma atisaye tare da sauran 'yan wasa. Shi shugaba ne na daban saboda ƙwarewarsa, kuma zai iya zama ɗaya daga cikin shugabanni nan gaba, in ji kocin ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin. Bayan ya yi wata guda baya wasa, dawar Pedri ta zo a muhimmin lokaci ga Barcelona domin sun sha kashi sau biyu a jere kuma suna neman dawo da ƙwazon su. Hans Flick ya kuma tabbatar da cewa Marcus Rashford ya koma cikin tawagar da za su buga wasan a gobe da ƙungiyar Levante. A nan kuma za ku ji cewa a cikin jaridar Diario AS, dawar ɗan wasa Joao Cancelo karo na biyu a Barcelona bata gamsar da koci Hans Flick ba. An dawo da shi ne domin ya kawo tasiri nan take a ƙungiyar, amma ɗan wasan mai shekaru 31 ya faɗi ƙasa a jerin 'yan wasan da ake fifita amfani da su. Alamar da tafi bayyana hakan ita ce a wasan da suka fafata da ƙungiyar Girona, inda koci Hans Flick ya zaɓi amfani da ɗan wasa Gerard Martin maimakon Cancelo bayan da ya hutar da ɗan wasa Alejandro Balde. Yanzu Cancelo ana kallon sa a matsayin madadin madadi, sai dai idan akwai buƙatar gaggawa a matsayin ɗan wasan tsakiya na tsaro wato center back. Ƙananan mintunan da yake samu suna ƙara tabbatar da cewa duk da goyon bayan da coach Hans Flick da Deco suka nuna masa a fili, Cancelo ba shine babban abin da Barcelona ta fi mayar da hankali a kai ba tukuna. Barcelona ta fara neman ɗan wasan baya na tsaro wato center back, amma ba su samu mafita a kasuwa ba, wanda hakan yasa suka koma neman ɗan wasan baya na gefe maimakon ɗaukar center back. Duk da haka, Cancelo ya iso a watan Janairu bayan ya buga wasanni shidda kacal a kakar wasan, wanda ya haifar da damuwa kan lafiyarsa da kuma yadda yake taka leda. Irin damuwar da ta kasance tun lokacin zamansa na farko a club ɗin kenan. Har yanzu waɗannan shakku ba su gushe ba. A halin yanzu Hans Flick bai canza ra'ayinsa ba, ko da kuwa 'yan wasan bayan gefe na farko suna fama da rashin daidaito a wasan. Ayyukan da Joao Cancelo yake yi a fili ba su sauya ra'ayin mutane ba, wanda hakan ya sa dawowarsa ƙungiyar ta Barcelona ya zama babbar barazana da kuskure daga daraktan wasan na ƙungiyar Barcelona wato Deco. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Dusan Vlahovic zai bar Juventus kyauta a lokacin bazara muddin idan Juventus bata ƙara masa kwangila ba. An danganta ɗan wasan mai shekaru 26 da babbar yiwuwar koma ƙungiyar Barcelona kyauta a lokacin bazara, amma Braida, wato tsohon mai ba Barcelona shawara kan kasuwar sayan 'yan wasa tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2019, ya shawarci Juventus kada ta bar ɗan wasan Vlahovic ya tafi zuwa ƙungiyar ta Barcelona. Braida ya ce tambayar da ya kamata a yi a wannan yanayin ita ce me kasuwa take bayarwa? Akwai ƙarancin 'yan wasan gaba masu zura ƙwallo. Vlahovic yana zura ƙwallaye kuma samun irin sa a Turai yana da wahala sosai. Ban ga cewa Jonathan David ko ɗan wasan Luis Openda, daga abin da na karanta kuma na ji, wato suna ba da tabbacin nasara ba. Wataƙila zai riƙe shi, haka shi ma ɗan wasa Weston McKennie, ko da kuwa hakan na nufin zan sake ba su sabuwar kwangila mai tsada. A ƙwallon ƙafa sauƙi yana aiki idan kana da babban mai tsaron gida, ƙwararren ɗan wasan tsakiya na tsaro, fitaccen ɗan wasan baya na tsakiya da kuma ɗan wasan gaba mai zura ƙwallo, zaka iya yin gogayya domin lashe kofuna. A nan kuma za ku ji cewa a cikin jaridar Marca, Barcelona na matuƙar jin daɗin ɗan wasa Marc Bernal bayan da ya tabbatar da kansa a matsayin cikakken ɗan wasan tawagar farko.
Marca da jaridar Diario Sport sun rawaito cewa manyan shugabannin Barcelona suna da ƙudurin riƙe Marc Bernal na dogon lokaci, kuma za su ƙara masa kwangila a ƙarshen kakar wasa. Kwangilar Marc Bernal ta yanzu a Barcelona za ta ƙare ne a shekarar 2029, amma kulob ɗin ya fahimci cewa albashinsa yana da ƙanƙanta sosai, don haka suna son ƙara masa albashi tare da tsawaita kwangilarsa. Dan wasan mai shekaru 18 ya buga wasanni 19 a wannan kakar, inda ya zura ƙwallonsa ta farko a tarihinsa a Barcelona. Marc Bernal ya rasa mafi yawan kakar wasan da ta gabata ne sakamakon raunin ACL da ya samu. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa Barcelona ta yi tambaya kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaba, wato Armando Gonzalez. Dan wasan mai shekaru 22 ya yi fice sosai a wannan kakar a gasar League wato Mexico, inda ya zura ƙwallaye 17 tare da taimako guda ɗaya aka zura a dukkanin wasannin da ya fafata. Haka kuma kyakkyawan wasanninsa sun sa ya fara bugawa tawagar ƙasar Mexico ta manya wasanni watannin da suka gabata. Club ɗin Celtic da West Ham United suma suna cikin neman ɗaukarsa, inda suka tuntuɓi wakilansa domin sanin buƙatun albashinsa. Barcelona na shirin ɗaukar babban ɗan wasan gaba a kasuwar bazara domin maye gurbin Robert Lewandowski. Ko da yake Gonzalez ba sanannen suna bane ba sosai, ana kallon sa a matsayin mai ɓoyayyar baiwa wanda zai iya zama babban tauraro a shekaru masu zuwa. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Diario Sport ta bayyana yadda ɗan wasan tsakiyar Barcelona Gavi ya kusa koma ƙungiyar Paris Saint-Germain a shekarar 2023. A wancan lokacin Barcelona na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Fabian Ruiz daga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, amma kulob ɗin PSG ɗin, bisa buƙatar coach Luis Enrique da kuma amfani da matsalar kuɗin Barcelona, sun nemi a haɗa ɗan wasa Gavi a yarjejeniyar musayan 'yan wasa, inda kuma Marco Verratti zai koma Camp Nou. A lokacin daraktan wasan na ƙungiyar Barcelona wancan Matthews, wanda yanzu yake a matsayin daraktan wasan na ƙungiyar Atletico de Madrid, ya yi ƙoƙarin ci gaba da yarjejeniya, amma Deco, wanda sabon shiga Barcelona ne a wancan lokacin kuma yana aiki tare da Matthews, ya shiga tsakani ya katsa cinikin gaba ɗaya. Deco, wanda yanzu shine daraktan wasan na Barcelona, ya bayyana wa shugaban club ɗin Joan Laporta cewa rasa Gavi babban kuskure ne, kuma akwai matsala sosai wajen biyan albashin Marco Verratti mai tsada. Bayan wannan cinikin ya rushe, Matthews ya yi murabus daga muƙaminsa, inda Deco ya gaje shi. Gavi bai taɓa tunanin barin Barcelona ba, amma da farko mutanen da ke kusa da shi sun ji tsoron cewa club ɗin na iya tilasta masa koma wani wurin daban. A nan kuma za ku ji cewa a cewar rahotanni, ƙungiyar Inter Milan ta shirya tattauna ɗan wasan ta Alessandro Bastoni a watan Afrilu ko watan Mayu domin tattauna yiwuwar sabunta kwangilarsa. Milan na ɗaukar Bastoni a matsayin ɗan wasan da ba za a iya siyarwa ba, duk da suna iya samun kuɗi mai yawa a tsakanin euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 80 a kansa. An danganta Barcelona da ɗan wasan bayan na tsakiya na Italiya, amma Inter Milan suna da tabbacin cewa manyan club ɗin Catalonia ba su da ƙarfin kuɗi don biyan wannan cinikin. Haka kuma Bastoni ba shi da niyyar barin San Siro a kowane lokaci nan ba da daɗewa ba. Inter Milan na shirin ba shi sabuwar kwangila har zuwa shekarar 2030, yayin da kwangilarsa ta yanzu za ta ƙare a shekarar 2028. A nan kuma za ku ji cewa coach Michael Carrick ya ba wa 'yan wasan ƙungiyar Manchester United saboda sun kiyaye mai da hankali kuma ba su yi girman kai ba, duk da kyakkyawan lokacin da suke yi tun bayan da ya ɗauki muƙamin kocin farko a watan da ya gabata. Kocin na wucin gadi ya jagoranci ƙungiyar Manchester United zuwa nasarori huɗu a jere bayan tafiyar koci Ruben Amorim, wanda ya kawo kyakkyawan fara wasa da dawo da club ɗin cikin gogayya domin samun gurbin shiga Champions League a kakar wasa mai zuwa. An dakatar da waɗannan jerin nasarorin bayan wasan da suka yi kunnen doki da ƙungiyar West Ham United a ranar 10 ga watan Fabrairu, inda ƙwallon da ɗan wasa Benjamin Sesko ya zura a minti na 90 ta ceto maki ɗaya bayan United ta yi ƙoƙarin dawo da wasan a ƙarshen lokaci. Duk da cewa wasu magoya baya sun ɗauki cewa dama ta wuce, Michael Carrick ya jaddada cewa 'yan wasan sun gane muhimmancin wasan da sakamakon ba tare da yin girman kai ba. "Dole ne mu kasance masu daidaito, kada mu yi girman kai kafin wasa game da nasarar da muke samu, kuma tabbas kada mu yi girman kai idan ba mu samu maki uku ba," in ji shi kafin tafiyar da za su yi zuwa ƙungiyar Everton a ranar Litinin. Kocin ya ci gaba da cewa akwai fahimtar cewa samun nasara a wannan gasar ba abu ne mai sauƙi ba, kuma hakan ya tabbata ba wai ga mu kawai ba. Yawancin abin da muke wajen sarrafa wasan da yadda muka tunkare shi yana nan. Akwai abubuwa da yawa masu kyau a wasan. A nan kuma za ku ji cewa dan wasa Diogo Dalot ya bayyana cewa ɗaukar matsayin kaftin ɗin Manchester United na farko ya kasance ɗaya daga cikin lokutan alfahari mafi girma a aikinsa, duk da mawuyacin yanayin da suka fuskanta na shan kashi da ci 2-1 a hannun ƙungiyar Aston Villa a watan Disamba. Dan wasan bayan na dama ɗan asalin ƙasar Portugal, wanda yake fara wasa akai-akai a ƙarƙashin tsohon koci Ruben Amorim da kocin wucin gadi Michael Carrick, an ba shi armband ɗin kaftin lokacin da Bruno Fernandes ya samu rauni a wasan. Dalot, wanda shine ɗan wasa na biyu mafi tsawon aiki a tawagar bayan Luke Shaw, ya bayyana cewa jin wannan daraja ya ƙara masa girma ne bayan wasan ya ƙare. A wata sabuwar hira da aka yi da shi a tashar YouTube ta Rio Ferdinand, Dalot ya ce, "Ba zan iya musantawa ba, wannan lokaci ne na babban alfahari. A wancan lokacin ba zan iya tunanin abin da ke faruwa ba, amma bayan wasan, lokacin da na koma gida na ga matata, musamman mahaifina wanda yake tare da ni tun ina shekaru 6, wannan lokaci ne babba kuma abin alfahari a gare ni. Ba abu ne mai sauƙi ba, kulab din Ba da wannan daraja kawai. Wannan ɗaya ne daga cikin mafi kyawun lokutan da na samu a nan. A nan kuma za ku ji cewa an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Manchester United Casemiro na jan hankalin club ɗin Inter Miami, inda Lionel Messi yake taka leda, rahoto daga jaridar The Sun. Zakaran na gasar MLS suna daga cikin manyan club club da dama da ke ƙoƙarin son ɗaukar ɗan wasan, har da ƙungiyar da ya fara wasa yana ƙarami, wato Sao Paulo, lokacin da zai bar Old Trafford a ƙarshen kakar wasa a kyauta, wato free transfer kenan. Haka kuma an rawaito cewa ƙungiyar FC Porto da ƙungiyar Al Nassr, inda Cristiano Ronaldo yake a Saudiya, ma suna cikin masu sha'awar ɗan wasan, duk da cewa ba a yanke shawara kan makomarsa ta dogon lokaci ba. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin mai shekaru 33 yana Manchester United tun watan Agustan shekarar 2022, lokacin da ya koma daga ƙungiyar Real Madrid akan kuɗi euro miliyan 60. A nan kuma za ku yi cewa tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester United ya bayyana 'yan wasan da yake ganin Manchester United ya kamata su ɗauka yayin da suke shirin rayuwa bayan tafiyar ɗan wasa Casemiro, inda ƙwararren ɗan wasan tsakiyar Newcastle United Sandro Tonali yake cikin zaɓuɓɓuka uku masu inganci. Casemiro ya tabbatar zai bar Manchester United kyauta lokacin da kwangilarsa za ta ƙare a ƙarshen kakar wasa. Ana sa ran ɗan wasan Brazil ɗin zai samu babban canjin kuɗi zuwa Gabas ta Tsakiya, mafi yiwuwa a gasar Saudi Arabia kenan. Ko da yake gasar MLS ma wata dama ce a gare sa. Manchester United na neman aƙalla 'yan wasan tsakiya biyu a wannan bazarar, yayin da Manuel Ugarte zai iya bin Casemiro wajen ficewa daga Old Trafford saboda rashin kyakkyawan wasa. Tsohon tauraron Manchester United, wato Louis Saha, ya ambaci 'yan wasan Newcastle United Sandro Tonali da kuma Bruno Gomes a matsayin ƙwararru biyu da za su iya sauya tsakiyar fili na tawagar. Saha ya kuma ba da shawarar sabon haɗin 'yan wasan tsakiya ga Manchester United, wanda zai haɗa ɗan wasa Adam Wharton na ƙungiyar Crystal Palace ɗan asalin ƙasar Ingila da kuma ɗan wasa Bruno Gomes ɗan asalin ƙasar Brazil. Tsohon ɗan wasan ya ce, "Ina ɗaya daga cikin masoya da masu kare Casemiro. An nemi ya yi ayyuka da yawa fiye da kima a cikin shekaru 2n da suka gabata, amma yanzu an fayyace masa aikinsa. Ya nuna cewa ɗan wasa ne na matakin duniya, kuma na fahimci dalilin da yasa magoya baya ke son ya tsaya. United na buƙatar ƙarfin hali da wanda zai tsara tsakiyar fili. Ina ganin wani kamar Tonali ko Gomes, waɗanda duka ƙwararru ne a tsakiyar fili. Da ɗan wasa kamar ɗan wasa Kobbie Mainoo, kuna buƙatar wanda ke tare da shi wanda ke da ƙwarewa da hangen nesa don kula da yanayin canji. Idan Casemiro ya tafi, kana buƙatar ƙwarewa, tsari da iya raba wasa. Zai iya yin wuya a mai gurbinsa. Idan ka kawo matashin ɗan wasa, zai kawo tangarɗa, amma kana buƙatar ƙwarewa. Idan Casemiro ya tafi, ana ganin haɗin Adam Wharton da kuma Bruno Gomes zai yi kyau saboda Gomes yana da halin jagoranci sosai." An kimanta Tonali da kuma Bruno Gomes a tsakanin euro miliyan 80 zuwa euro miliyan 100, yayin da manyan club club ke sha'awar su. Mun tabbatar a ranar 11 ga watan Fabrairu cewa Manchester United ta nuna sha'awar gaske ga ɗan wasan Sandro Tonali, yayin da Arsenal ma ta ma take ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma za ku an bayyana shakku kan ƙarfin Arsenal na ci gaba da riƙe matsayinsa a saman teburin gasar Premier League, kuma wasan su na gaba zai kasance da abokan gaba mafi tsanani. Ga ɗan wasa Declan Rice, wannan shine mafi dacewa lokacin fuskantar ƙungiyar Tottenham. North London Derby shine wasa mafi dacewa don amsa wannan yanayi. Wasa ne mai girma wanda zai zama babban abin da zai shafi kakar wasan mu, inji Declan Rice ga jaridar The Sun. Akwai doguwar tafiya a gaba, har yanzu akwai abubuwa masu kyau da za a iya farin ciki da su, akwai fahimta a nan. Har yanzu muna da kakar wasa mai ban mamaki, kuma ba za mu bari wani hayaniya daga waje ya dame mu ba. Lokacin da muke magana akan yanayin zuciya, mun nuna hali na ban mamaki a dukkan kakar wasa don mu kasance inda muke. Ba za mu bari komai ya kawo tangarɗa ga hakan ba. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United na shirin gabatar da babban tayin ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold daga ƙungiyar Real Madrid zuwa Old Trafford a bazarar shekarar 2026. Rahoton ya ci gaba da cewa Trent Alexander-Arnold ya koma Real Madrid ne daga Liverpool a bazarar shekarar 2025. Trent Arnold ya ki wasu tayin sabunta kwangila daga Liverpool domin ya amince ya koma Santiago Bernabeu a matsayin free agent, amma Los Blancos sun biya euro miliyan 10 domin tafiyar shi ta kasance da wuri domin samun damar fafata wasa a gasar Club World Cup da aka fafata a shekarar 2025 ɗin nan. Trent Alexander-Arnold ya fuskanci matsalolin rauni a wannan kakar a Real Madrid, inda ya buga wasanni 19, ya bayar da taimako huɗu a cikin waɗannan wasanni. Shirin Manchester United shine dan wasan mai shekaru 27 ya fara nuna hazaƙa a ɓangaren Alvaro Arbeloa bayan murmurewa daga raunin cinyarsa, kuma hakan ya burge Manchester United. A cewar jaridar Fichajes, ƙungiyar Manchester United na shirin kai tayin kusan euro miliyan 50 domin ɗaukar ɗan wasan Trent Arnold. Manchester United, wanda ke neman kammalawa a wurin samun gurbin shiga gasar Champions League a kakar wasa mai zuwa a ƙarƙashin kocin wucin gadi, na son ɗaukar sabon ɗan wasan bayan dama, amma rahotanni daga jaridar Fichajes, wanda sau da yawa yakan zama hasashe, ya ƙara cewa Real Madrid ba sa son sayar da ɗan wasan Trent Arnold. Haka kuma kafofin watsa labarai na Spain sun lura cewa Manchester United za su yi ƙoƙarin jawo hankalin Trent Arnold ta hanyar tayin da zai burge sa domin barin ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku cewa jaridar Diario AS ta rawaito cewa Real Madrid ta sanya ɗan wasan baya na tsakiya na ƙungiyar Borussia Dortmund, wato Nico Schlotterbeck, a matsayin babban abin da take son siya a wannan bazarar. Haka nan Barcelona na sa ido sosai kan wannan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin, saboda suna shirin ƙarfafa tsaron baya a Bazara, amma Madrid a shirye take ta yi duk mai yiwuwa domin ta samu hanyar ɗaukar wannan ɗan wasan. Bayan sun duba sunaye da dama, Madrid ta kai bincikenta zuwa Schlotterbeck, wanda ake ganin yana sha'awar barin ƙungiyar ta Borussia Dortmund domin koma babban club. Kwangilarsa za ta ƙare ne a watan Yunin shekarar 2027, kuma yana nuna rashin son karɓar sabon tayin ƙarin kwangila daga ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Dan wasan mai shekaru 26 ana kimanta darajarsa da kusan euro miliyan 50. Ƙarfafa tsaron baya yana daga cikin manyan abubuwan da Real Madrid ta sa a gaba, saboda ana sa ran ɗan wasa David Alaba zai bar club din a ƙarshen kakar wasa ta bana, sannan kuma ɗan wasa Antonio Rudiger ba ta tabbas ita ma. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ta sha kashi da ci 2-1 a hannun ƙungiyar Osasuna a daren yau Asabar. Sakamakon ya sa har yanzu Real Madrid na kan gaba a teburin gasar La Liga, amma da tazarar maki 2 kacal, kuma Barcelona na iya komawa kan gaba idan ta doke ƙungiyar Levante a ranar Lahadi gobe kenan. Real Madrid ta fara shan wahala tun a rabi na farko, inda suka bugo bugun finalitin da aka ci su ƙwallon farko. Bayan minti 70, ɗan wasa Vinicius Junior ya rama wannan ƙwallon, amma daga baya aka ci su ƙwallon nasara a lokacin ƙarin lokaci. Da alama gasar La Liga za ta ƙare cikin tsananin gasa har zuwa ƙarshe. Real Madrid da ta sha kashi da ci 2-1 a wasan da suka doka da ƙungiyar ta Osasuna, wasan da ya juya musu baya bayan cire ɗan wasan tsakiya Federico Valverde a rabi na biyu. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Uruguay yana daga cikin mafi fice a wasan, kuma shine ya bayar da taimakon ƙwallon da ɗan wasa Vinicius Junior ya rama ga ƙungiyar ta Real Madrid. Canjin ya zama maballin juyin wasa bayan cire Federico Valverde, domin daga nan Real Madrid ta rasa ikon wasan. Osasuna kuma ta ƙara ƙwarin gwiwa ba tare da kuzari da ƙwazon Federico Valverde a tsakiyar fili ba. Real Madrid ta kasa ci gaba da tsari da saurin wasanta. Bayan wasan, koci Alvaro Arbeloa ya bayyana dalilin canjin ɗan wasan, yana cewa an yi sauyin ne domin kariya ba don dubara ba. Federico Valverde ya ji wani ɗan zafi ne, sai na cire shi domin kada mu ɗauki haɗarin rasa shi. Cire Federico Valverde daga wannan wasan ya zama babban kuskure, domin Real Madrid ta kasa dawo da daidaiton wasanta, kuma daga bisani aka ci su ƙwallon nasarar da yasa suka bar filin wasan na Osasuna ba tare da maki ba. Da aka tambayi kocin shin menene kuka rasa a wannan wasan, kocin ya bada amsar cewa sauri ne. Idan kana buga wasa da ƙungiyoyi masu tsaron baya da ke kusa da juna, dole ne ka motsa ƙwallo da sauri. In ba haka ba, zai zama mai sauƙi ga abokan hamayyar ka su zura maka ƙwallo. Muna buƙatar mu buga wasa mafi kyau sosai. Dole ne wasannin mu su kasance da ƙarfi da kuzari sosai. Wataƙila ban bayyana kaina da kyau ba, ba ina nufin muna rashin ƙwazo ba, amma muna buƙatar mu daidaita ƙwazon mu da na abokan hamayya. Ƙungiyoyi suna ba da duk abin da suke da shi idan suna wasa da mu. Gasar La Liga tana da wasanni da yawa, kuma ba za ka iya cin su duka ba, in ji kocin Alvaro Arbeloa. Wannan shan kashin yana nufin cewa Real Madrid har yanzu na fuskantar haɗarin rasa matsayi na farko na gasar ta La Liga ƙungiyar Barcelona idan suka yi nasara akan ƙungiyar Levante a gobe. To jama'a, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.